Wataƙila zan so malam ya mana bayani akan wata takarda ko wani ɗan wasiƙa na karanto akan abin da ya shafi abokantaka ta gaskiya. Malam kake cewa abokantaka ta gaskiya kuma tana da matuƙar tsadar gaske. Saboda haka sai ka kiyayi abokantakar da yake tsakaninku.
To gaskiya masana abin da suke cewa, ka san mini sunna Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da cewa idan ƙiyama ta kusa, mafi tsananin wahalar abin da za ka samu a rayuwarka shine haƙiƙanin aboki na gaskiya.
Haka.
To lokacin da ka fahimci Allah ya yi maka luɗufi kyauta da haƙiƙanin aboki na gaskiya na Allah, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye alaƙar da ke tsakaninku, kar ka bar wani abu wanda zai lalata wannan dangantaka da take tsakaninku.
Haka.
Shi saƙon da ake so a isan maka cewar samun haƙiƙanin abokantaka ta gaskiya tana da matuƙar tsadar gaske.
Tsada.
Saboda haka sai ka kiyaye abokantakar da ke tsakaninku, ma'ana kar ka bar ɗan ƙaramin abu ya ɓata wannan dangantaka. Domin abin da ake cewa na mun faffaɗa a wasu lokuta cewa duk mutumin da musamman a ce ku daɗe tare, aka ce mukan kwatanta da shekaru 20 ne, sai a ce to kun daɗe har shekaru 20 da mutum.
Eh. Da mutum.
To idan wani abu ya shiga tsakaninku na saɓani, kar ka yi sakaci don wannan saɓanin ka ɓata wannan dangantaka. Domin in ka rabu da wannan abokin na gaskiya, to gaskiya zai maka matuƙar wahala ka samu wani aboki wanda za ku ƙara shekaru 20 da shi a nan gaba.
Na gaskiya. Haka. 20 da shi.
To don haka ɗan saɓani ana kau da kai, sai a yi haƙuri.
Ana kau da kai. Na'am. Na'am.
Eh, samun aboki a kiyaye ɗin, kar ku bar abin da zai ɓata ita wannan dangantakar.
Shi ne ma'anar ka kiyaye. Eh. Haka. Na'am.
Abin da wani abu da za mu faɗa zai taimaka wa shuwagabanni da sauran al'umma da ake mu'amalantar juna.
Juna gaskiya ne.
Idan ka samu haƙiƙanin aboki na gaskiya, abin da za ka yi ka gaya masa cewar wane, duk abin da ka ji an ce maka na ce game da kai, to kar ka yarda da shi. Idan zan gaya maka magana, ni ne da kaina zan same ka ko in kira ka in gaya maka magana.
Kaina. Magana. Eh.
Da haka duk saƙon da ni ma za a gaya min a ce ka ce, to ba zan yarda da shi ba har sai saƙon da ka kira ni ko ka ta zo ka same ni ko ka neme ni cewar wane, ga saƙo ina so in gaya maka, na yarda da kaza ko ban yarda da kaza, ina son kaza ko ban son kaza, ko mu bar kaza don zai inganta zamantakewar mu.
Ce. Kai da kanka. Haka. Haka.
To in kuka cire wani na uku a tsakaninku, to za ku daɗe kuna yi kuma za ku zauna lafiya.
Kuna yi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na samu wani ilimi daga wani hakimi, ma'ana mai mafasihi, haka suka yi, yana gwamna kuma yana da kasa, duk gwamnoni za ka suna da emir.
Haka.
Sai ya gaya masu babban sarkin da yake a jiha ta emir, ya ce duk saƙon da nake so in gaya maka, to ni ne zan ce maka gani nan zuwa in gaya maka, ko in ce maka taho zo don in gaya maka.
A jiha ta, eh. Eh. Gaya maka.
To in kuka cire na uku a tsakaninku, to za ku zauna lafiya. Da haka duk mutumin da yake barin na uku a tsakaninsu wanda zai riƙa kai komo, to in wancan na ukun bai da tsoron Allah, to zai riƙa isar da saɓani ya raba dangantakar da ke tsakaninku. Da ƙarshe sai ita alaƙa ta soyayya da abokantaka sai ta lalace.
Na'am. Yanzu kamar aminina ko abokina zan iya gaya mai daga yau duk saƙo dai ko wata magana ka ji ta daga wurina ita ce haƙiƙa musamman in ban da.
Duk abin an yi haka, bari in gaya maka don bidiyon zai ɗan yi tsawo ne.
Eh to na.
An zo ni da malamina Dr.
Eh.
Ahmad Gumi da Limamin Sultan Bello.
Eh. Haka.
Sai kaga duk kowa na da ɗalibai, to da masoya da magoya baya.
Ɗalibai, eh. Haka.
Sai nake ce masu, nake ce wa malamina shi nake gaya ma yanzu shi Limamin Sultan Bello zai ga bidiyon ne ya san cewa an yi wani abu na alkhairi.
Eh. Haka.
To akan wannan millar kusan ina kyau zato suke tafiya.
Allahu Akbar.
Da na ba da wannan labari sai shi kusan sai nake ce ma shi malami Dr. Ahmad Gumi cewa duk saƙon da kake so ka gaya ma Limamin Sultan Bello, kakka aiki wani, gaya mai cewar gani ina son kaza ko ga yanda za a yi kaza.
Dr. Ahmad,
Ko ya ce mashi ya zo ya same shi, ko shi Dr.
Na'am.
Gumi ya je ya sami Liman Sultan Bello.
Na'am.
Amma babu wani na uku a tsakaninsu. Domin aka bar na uku, to wannan zai zo ya ce wannan ya ce, wannan ya ce, da ƙarshe abu lalace.
Shehu ya ce eh gaskiya ne.
Amma za ka ga suna zaunan lafiya cikin ƙauna da girmama juna, baka ji komai ba.
Lafiya lau haka suke ƙwarai kuwa.
Eh, babu na uku ne.
Gaskiya ne.
Eh, ba su bar wani a tsakaninsu ba.
Gaskiya ne.
Sai in saƙo ne za a kai, to in Gumi zai ce a kai ma Limamin Sultan Bello saƙo, shi ne daga ya ce ga saƙo na aiko a kawo maka.
Na'am. Eh.
Kai iyaka ka kai saƙon.
Na'am.
Amma kafin ka kai saƙon shi ya san za a kawo mai saƙo.
Na saƙon.
Idan Limamin Sultan Bello yana so ya gaya ma Gumi wani abu, shi zai zo ya same shi su yi magana daga shi sai shi sai Allah.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa. Sallah haka yake.
Gaskiya ne.
Ka gani? To da za a ce sun bar na uku a tsakaninsu, to da yanzu an ɓata zamantakewa.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.